Ya nuna kenan duk wanda zai hana ɗan uwa shakiki gado, zai hana ɗan uwa li'abbi. Ina dai muna fahimtar karatu. Duk wanda zai hana ɗan uwa shakiki gado, zai hana ɗan uwa bai gado. To a karatunmu da muka yi yau, sai aka ce mana idan ɗan uwa shakiki na nan, ɗan uwa li'abbi ba zai gado ba. Idan kuma babu ɗan uwa shakiki, sai dai ɗan uwa li'abbi. Yanzu ɗan uwa li'abbi nan shi ya maye wa ɗan uwa shakiki. Sai muka ce ɗan ɗan uwa shakiki ko ba zai gado ba, saboda kasancewan babbansa. Sannan idan babu ɗan uwa li'abbi, yanzu ɗan uwa shakiki shi ya maye matsayin wa ɗan uwa. Yanzu shi kuma in yana nan, ɗan uwa li'abbi ba zai gado ba. Yau babu ɗan ɗan uwa shakiki, amma akwai ɗan ɗan uwa li'abbi yana nan. Yanzu ɗan ɗan uwa li'abbi shi kuma ya hana baffa gado. Waye baffa? Shine ɗan uwan baban shi mamashi. Ɗan uwan baban mamashi, wanda imma suna uwa ɗaya uba ɗaya ko kuma uba ɗaya. To amma a karon farko yanzu shine muna magana wanda ake uwa ɗaya uba ɗaya. Idan ɗan ɗan uwa li'abbi na nan, baffa shakiki ba zai gado ba. Idan kuma babu ɗan ɗan uwa li'abbi, yanzu baffa shakiki shi yake mayewa, shi zai gado. In yana nan kuma baffa li'abbi baya gado. Shine baffa wanda suke uba ɗaya da mahaifin shi wanda ya rasu. Idan kuma baffa shakiki baya nan, yanzu baffa li'abbi shi zai ɗauki matsayi ya zo ya zauna a wuri, shi ne zai gado. In yana nan kuma ɗan baffa shakiki ba zai gado ba. Sannan ɗan baffa shakiki, in babu baffa li'abbi, yanzu ɗan baffa shakiki shi ne zai zo gurin gado. Saboda haka ɗan baffa li'abbi ba zai gado ba. Idan kuma ɗan baffa shakiki yana nan, yanzu ɗan baffa li'abbi ba zai gado ba. Idan babu shi fa, ɗan baffa li'abbi sai zai zauna a kujera, shi zai gado. In yana nan, maula ni'ima ba zai gado ba. In babu shi sai maula ni'ima ya gado. To shi yasa in kuka duba farkon karatunmu, na ce maksadin karatun shine ma ɗan uwa ya san a wani matsayi yake. Kar kawai ɗan uwanka yana mutuwa ka ɗauka kana da gado. A'a, ka san a wani mataki kake. Kana cikin wanda za su gado ko ko a'a. Saboda haka duk lokaci da aka kawo maka matsala ta gado, sai aka baza maka ƴan uwa, aka ce wani na nan, wani na nan, wani na nan. Ma'ana akwai ɗa, akwai jika, akwai uba, akwai kaka, aka lissafa maka wayannan, aka ce akwai ƴan uwansa ma da suke uwa ɗaya uba ɗaya na nan, kai har da ma wayanda suke uba ɗaya, aka gama lissafa maka. To farkon abin da za ka fara dubawa shine wane ne in yana nan zai hana yawancin mutane gado? Shine ɗa. Da zaran ka ga ɗa yana nan, sai ka duba a sauran da suka rage nan, wane ne ɗa ba zai hana gado a cikinsu ba? Tunda an ce uba na nan, uba ba za a hana shi ba. An ce miji ma yana nan, ba za a hana ba. To yanzu sauran duk sun zamanto masu taya karɓan gaisuwa ne kawai. Kar ma ka wahalar da kanka kana ta tunanin to wani me za a bashi, wani me rabonsa. A'a, mutane uku nan su kaɗai za ka yi magana a kansu. Waɗannan jigajigan idan babu su, za ka ce maka an bar kaka, an bar ‘yan uwa shakikai, an bar ‘yan uwa li'abbai, an kuma bar ɗan uwa li'ummi ko ‘yan uwa li'ummai, an bar ‘ya'yansu, duk suna nan. To sai ka duba kaka kam a cikin waɗanda aka bari mun, wane ne kaka ba zai hana gado ba? Wanda kaka ba zai hana gado ba shine ɗan uwa shakiki ko ɗan uwa li'abbi, sai kuma miji. Domin idan shakiki baya nan, li'abbi zai tsaya matsayinsa. Saboda haka su waɗannan ne kawai ba kaka baya hana su gado. To sai ka ce masu gado a nan, sai ka ce akwai kaka, akwai ɗan uwa shakiki, akwai miji. Domin shi li'abbi ai shakiki ya hana shi gado, saboda haka shi ma babu amfanin ambatonsa. Su kuma li'ummai kaka ne ya hana su gado, ba shakikai ba. ‘Ya'yan ‘yan uwa kuma iyayensu ne suka hana su. Tunda shakiki ya hana li'abbi, wa zai maganar ‘ya'yansu kuma? Baffanni kuma dama ‘ya'yan ‘yan uwa ma na hana su gado.
To an hana ƴaƴan ƴan uwa ma gado, su me zai sa su cikin lissafi? Ina da mun fahimci abin da nake ƙoƙarin kawo. To shine abin da malam shimfiɗa mana a nan. Yace in wane na nan, wane ba zai gado ba. In wane na nan, wane ba zai gado ba. To aka mana abin cikin sauƙi ta inda ba za mu sha wahala gurin rabo ba. Sannan sai malam ya ci gaba. Na'am. Na'am.
Kamar yadda aka yi lissafa guda uku, ɗa da uba da miji. To kenan kamar gyatuma ne da rasu ne?
Dama ai muna magana mace ce ta rasu.
Okay.
Yanzu muna magana mace ce ta rasu sai ta bar ƴan uwa maza kawai. A kansu muke magana. Ko maganar sannan yasa sai mu koma mun yi maganar mata ma a can baya. To yanzu sai mu yi tambaya. Mu kaddarta mata aka bari guda 10, namiji ne ya mutu. Sai bar duk ƴan uwa mata 10 nan, wa zai kawo mana magada matan tukunna? Don maganar sannan yasa za mu waiwayo wani karatun baya. Wa zai kawo mana magada mata? Magada mata. Wallahi hutun fa bai sauka sosai. To bismillah malam.
Akwai ƴa.
Na'am.
Akwai ƴar ƴa. Akwai mata. Akwai kaka ta mace. Akwai
To, wa zai taimaka ya jera masa don ya wargaza abin shi yasa yake shan wahala. Wani ya taimaka ya kawo musu su a jere. Malam Adamu ne kawai zai kawo mana? To bismillah Malam Adamu.
Akwai ƴa.
Akwai ƴa.
Akwai ƴar ɗa.
Ƴar ɗa. Domin ƴar ƴa ba ta gado.
Yawwa. Akwai uwa.
Akwai uwa.
Akwai kaka.
Kaka.
Akwai ƴar uwa shaƙiƙiya.
Na'am.
Akwai ƴar uwa li'abbiya. Akwai ƴar uwa li'ummiya. Akwai mata. Akwai mata. Akwai maulatun ni'ma. Na manta da ƴar kaka.
Me ka manta?
Na dinga kaka ko?
A'a, akwai abin da nake so. Me kace, me ka manta?
Ɗaya kaka ne.
A'a.
Ok, to shikenan. Ya faɗi.
Ya manta kaka ne.
Yawwa, ka manta kaka ɗaya.
Kaka na manta.
Kaka akwai uwar uwa, akwai uwar uba. Sannan muka ce, idan da namiji ne ya mutu, sai ya bar 10n nan matan su kaɗai, mutum nawa ne za su yi gado ciki? Na'am.
Mutum biyar.
Mutum biyar.
Akwai mata, akwai uwa, akwai ƴa, akwai ƴar uwa shaƙiƙiya, akwai
To wani ya taimaka ya shiga masa. Eh?
Ƴar ɗa ne.
To ai baka ba amsa ka bayar ba.
Na, ƴar ɗa.
Ƴar ɗa.
Ƴar ɗa.
Za sai ka ce ƴa, ƴar ɗa, uwa, mata, ƴar uwa shaƙiƙiya. Wannan biyar su ne masu gado. Mun riƙe wannan?
Na'am.
To sai muka ce idan aka bar maza da mata fa, namiji ne ya mutu, sai ya bar maza 14, aka bar mata 10, nan kuma su waye za su yi gado?
Namiji ya rasu.
Namiji ne ya mutu. Da ya mutu, sai bar danginsa maza 14 nan duk suna nan. Sannan gefen matan ma 10 duk suna nan. Mutum nawa ne za su yi gado?
Shida ne.
Shida.
To, ƙirga mana shida mu.
Akwai ɗa.
Akwai ɗa.
Akwai uba.
Akwai uba.
Akwai ƴa.
Akwai ƴa.
Akwai mata.
Akwai mata. Eh, ƙara sauran ɗaya ne. Ba sauran biyu kace. Wani ya taimaka shi ƙirga masa.
Akwai uwa.
Akwai uwa. Don shi shida ya ce, yanzu mu nemi ƙarin ɗin shi.
A'a, biyar ne. Biyar ne. Biyar ne.
Ɗa.
Ƴa.
Ɗa. Ɗa. Uba a gefen maza.
Maza.
Ƴa. Uwa. Mata. Ai tun da akwai ɗa, yanzu ƴar ɗa ba za ta yi gado ba. Tun da akwai ƴa, ƴar uwa ba za ta yi gado ba. Saboda haka mutum biyar ne. Kuma.
A nan abinda muka faɗe shi daidai, Allah ya ba mu ladarsa. Abinda kuma muka kure a halin karatu, muna roƙo Allah ya gafarta mana. Kamar da muka faɗi, buƙatar mu ba sauri ba ne. Buƙatar mu shine mu fahimci abin. In an zo za mu iya aiwatarwa. Shine kawai. Kuma dole mu.